Ruwa biyu, babi na takwas. Bismillahir Rahmanir Rahim. US. Mika mishi takalmin shi da agogon shi aka yi yana mai ɓata rai kamar an zage shi. Yallaɓai, kai haƙuri, amma an tabbatar kai ne ka doke su. Kuma ba dan lauya ya zo da wuri ba, tabbas babu abin da ba zai faru ba. Dan za su iya miƙa ka ga kotun unguwa. Kai da mahaifiyarka take ƙoƙarin ganin ka samu damar shiga White House, kaga dole a kiyaye abin da zai bata maka suna, dan ma mahaifiyarka ba ta ƙasa. A sanye yake tafiya yana gyara zaman agogon shi, kawai sai jin ƙara aka yi tare da nufo kan shi. Dole maza bodyguard ɗin shi suka shiga musayar wuta tsakanin su tunda aka saka shi a motar suka bar gurin, domin motar irin wacce bullet baya fasa ta ce. Da gudu suka bar gurin. Ana cikin haka sai kamar wanda aka hankaɗo shi, jiya wanda maharan suka yi akan shi aiko suka sake buɗe mishi wuta. Cikin rashin sanin madafa harbin ya same shi a kafaɗar shi, sai da motar ta nemi kwacewa a hannun shi. Me ya kawo shi nan ɗin nan? Ya faɗa cikin son tsira da ran shi yana kallon fuskar mutane tare da cewa, sai na kashe ku. Ya ja motar da gudu kamar wanda a shirin fim Fast and Furious take gudu da motar, yayin da 'yan sanda suka rufa mishi baya suna bin shi. Sai da suka bar cikin garin sannan 'yan sandan suka daina bin shi, domin ya yanki cikin daji ne. Zubar jinin da ya dame shi sa shi kashe motar tare da haki. Zaro wayar shi tare da ya kira layin Max, nan ya gaya mishi inda yake, ya zo ya ɗauke shi. Bayan wasu mintuna ya iso, yana zuwa ya fitar da Amir, sannan ya zuba motar fetur ya kona ta. Me yasa a kawai akwai matsala, domin za mu iya fuskantar barazana ga 'yan sanda. Don haka mu je ka ga likita, domin akwai harsashi a jikinka, kuma idan ba a cire ba akwai matsala, dole za a cire maka shi. Na ga fuskar shi wanda ya harbe ni, dole na ɗauki fansa ta. Miye matsala ta da su? Waye yake son ganin bayana? Yana magana cike da taurin kai tare da jin wani irin azaba, amma taurin zuciya da mungun gudu suka bar dajin. Kafin su isa, 'yan tim ɗinsu sun kira likita, ana zuwa suka shige da shi cikin gidan shi. Tun da ya shiga ƙungiyar gyara motocin ya zama mara mutuncin kamar me, kuma bai da haƙuri na musƙala zarratin. Ƙungiyarsa a bayyane ta gyaran mota ce, amma a zahirance 'yan daba ne na bugawa a jarida. Ba sa kisa, amma kuma suna illatar da mutum. Tun da ya shiga cikin su ya zama masifaffen sama da baya, kangararre wanda babu wanda ya isa ya lankwasa shi, kuma idan ya saka kanshi abu ko su ba su dakatar da shi ba. Shi yasa yanzu duk wanda ya yi mishi babu yake cin uban shi. Yanzu yake bakin cin me yasa tun farko bai ci uban yan gidansu ba da suke rena mishi hankali, sai yanzu ga damar yayi abin da yake so babu su a tare da shi. Kallon shi Jerry yayi sannan ya ce, zan gane shi. Don haka yana rufe baki ana kiran wani mutum, tsoho ɗan ƙasar China. Amin ya shiga gaya mishi kamannin mutum. Ana cire mishi harshen shin cikin masifar zafi tare da mungun taurin kai yake juya kanshi. Zufa na karyo mishi yana faɗar kamannin mutum. Ana cire harsashin yana sauke ajiyar zuciya bayan ya gama faɗar yadda mutumin yake, sannan ya bingire ya fara bacci saboda allurar barcin da aka mishi. Lalle Frank ya kwaso bala'in, dole mu ɗauki fansar abokinmu. Duk taɓargazar da muke bai taɓa shiga ba, amma mara mutunci ya harbe shi, bari ya tashi. Haka kawai ya je yana son koma inda ake harbin. Juyawar da zai ya kama zub da jini ta bakin shi tare da riƙe kafaɗar shi yana cewa, ku maida ni inda ake harbin, ku maida ni. Wani irin zafi yake ji a cikin ran shi da kafaɗar shi. Ganin yadda yake riƙe gurin yasa PA ya shiga buɗe rigar. Gurin ya tara jini kamar zai fashe. Da bai fita ba shine shi kuma yake aman jini. Abinda ya kuma firgita su kenan, domin a sanin fiye ɗin maman shi, a duk lokacin da wannan yanayin ya bayyana to akwai matsala a ƙwayoyin halittar jikinsa yana aiki kenan. Bai cika jin haka ba, sai dai a cikin shekaru bai fi sau biyu ko uku ba yake zama haka. Amma ko lokacin da yake yaro sun sha wahala da shi sosai, domin sai da suka kai shi Indiya gurin masu maganin gargajiya. Yallaɓai, ka bari ya mai da kai gida. Akwai matsala, wannan rigimar ba sabo ba ne, dole madan ta dakatar da Riyo, dole a dakatar da wannan badakalar. Zafin da yake ji ya sa shi fara fita hayyacinsa tare da juya kanshi. Kafin sai isa gida motar asibiti ta iso saboda kiransu da aka yi. Can suka nufa aka shiga bashi kulawa tare da allurai, saboda sun fahimci ciwon shi ne yake son tashi. Haɗe da tun dawowar ta suka kwashe kayan da ta zo da shi, ba su bar mata wasu na kirki ba. Wanda aka bar mata shi ma wai don kar a kai ta gidan yan uwan mamanta babu wani sakakken kaya ne aka bar mata na fita kala biyu. Wata Juma'a ta je gidan kawunta Yakubu, ranar Lantana ta mata wani irin duka.
Wanda ya kwantar mata da jini a gefen idanuwanta shine da ta zo Yakubu ya hana ta komawa, sai washe gari ya saka matar shi Balaraba ta yi mata wanka tare da wanke mata kanta domin kwarkwatan sun dawo, kuma ga wasu kuraje da suka fito mata su ba gazuwa ba. Kirci don sun fi gazuwa ma masifar kaikayi. Ana gama mata wanka shirya ta suka zo gidan da ke da safe ne ya samu mazan gidan a ƙofar gidan suna shirin tafiya kasuwa. Ya sauke ta a babur ɗin shi sannan ya miƙa musu hannu suka gaisa kafin ya ce musu, za ku yi haƙuri da abin da zan faɗa muku, amma iyakar gaskiyar kenan. Mun so ƙwarai mu riƙe Sidira, amma kuka ce mu bar muku ita ta zauna da ƴan uwanta, sai dai ba mu ki ba, amma kuna daidaita adalci a tsakaninsu kuwa? Dan girman Allah ku dubi fuskar yarinyar nan mana, ku duba ku gani, dan bata da uwa sai ta zama mara daraja, dan bata da uba sai ta zama Allah sarki. Mu dai dan Allah idan ba zai zama damuwa ba ku ba mu ita dan Allah, za mu zauna da ita dan Allah, domin yau an mata wannan dukar, gobe ba mu san wani irin duka za a mata ba. Yarinya sai ka ce ba jinin ku ba, dube yadda jini ya kwanta a idanuwanta. Haba, inda Kamala da Safiya suka tafi kuma za ku tafi, dan duniya ba matabbata ba ne, dan haka ku yi haƙuri ku bar mu mu tafi da ita, dan mu muna ƙaunar ta. Shiru suka yi tare da rasa ta cewa suna kallon fuskar yarinyar da har zuwa lokacin bai saɓe ba daga dukar da Lantana ta yi mata. Malam Yakubu, muna baka haƙuri, insha Allah ba za a kuma ba. Dan Allah ku yi haƙuri, mun san ana cutar da Sidira, amma insha Allah daga yau ya zama tarihi, ba za mu kuma aikata haka ba, kuma za mu riƙe ta domin nan da wasu watanni za a yi bikinta. Haka kenan dole mu kula da al'amurinta. Sun jima suna tattauna kafin ya yi musu sallama yana tafiya suka shiga cikin gidan. Kafin mazan gidan sai da suka yi wa matansa tijara. Haka ya kuma fusata Lantana, ta kuma ci albashin ba za ta bar Sidira ta huta ba. Shine ta tsira mata wani mugun hali. Idan aka yi sabon abinci ba za ta ci ba a lokacin sai kowa ya ci ya ƙoshi. An ji gulgula sai a zuba mata, shine nata. Idan kuwa ta yi laifi ba ta da abinci sai dai a dama mata tuwo da nono, shine bakin rabanta. Gashi gidan akwai wasu masu sayar da rake da dabino suna ɗaurawa a tare sunan fita da shi. Idan dare ya mazan gidan suka shige cikin iyalansu, to ƙananan 'yan matan gidan sauran gidan suke zuwa inda masu sayar da raken suke suna lalata da su, domin kuwa za su zo matasan suna goga musu gabansu har mazan su yi releasing. Gwanayen abin dama Sahiya da Rakiya sai Zubaina, sauran yaran matan ba su sani ba, kuma kar ku ce wani abu ake ba su, bai wuce ₦200 zuwa sama ba ne. Sai ko take ko take da dabinon da ake ba su. Sidira ta sha ganin su, amma ita ba irin mutanen nan ne masu yawan magana ba, kuma tsoronsa take. Idanuwanta ne cike da kwalla tana kallon damamman tuwon da aka bata. Juya shi ta yi tana kallon yadda kowa yake cin sabon abinci. Shinkafa da miya wacce ya ji wadataccen kifi, kasancewar Hadeja akwai babban dam. Sun koyar da kai ta yi tana haɗiye yawunta. Bakon idanun mutane Saratu ta yi ta raba abincin ta rabi sannan ta zuba a cikin takardar kosai da suka ci na karyawa. Duk da Sidira ce ta sayo musu, amma haka suka hana ta. Sai da Saratu ta bincina mata ta ajiye wurga mata tura mata takardar shinkafar ta yi da sauri Sidira ta ɗauka ta fara ci hannu baka hannu ƙwarya. Suna gama ci suka nufi bakin rijiya ɗiban ruwa. Takiya tana zaune tare da Haule, sai Sahiya tare da Zubaina suna ɗiban ruwan su kuma suna faman wasan banza. Wannan na taɓa nonon wannan suna faɗin lanaki ya fi girma, in ji Sahiya. Takiya ta ce a'a naki akwai guda a cikin shi, taɓa ki ji. Haka suke ta taɓa junansu tare da maganar banza irin na batsa. Zuwan Sidira ya sa suka zuba mata ido kafin Zubaina ta ce masu la ku zo mu duba na Sidira, ba ita bace amaryan da za a yi aurenta. Ɗaura fuska ta yi cikin tsoron kar su mata tsiya. Tana jin ruwa ta zuba za ta kuma ja suka kafin ciko ta tare da yaga mata gaban rigarta. Aiko ta fasa ihu tana faɗin wayyo Allah na, ni bana so. Na Lantana kin gansu ko? Buge mata baki sai ya dai tare da barin gurin da duk suka watse. Ta koma bakin rijiya tana jin ruwa tare da share kwalla da ya cika mata idanu. Tana gama jin ruwan ta nufi hanyar gida. Allah ya taimaka ba ta shiga ko ina ba, ci gaba ta yi da aikinta. Saratu na ta mata surutu, Lantana tana kwance a ɗakin sai da Inna Larai ta shigo. Tana shigowa ta kifa su da ramari cikin faɗa ta ce mata dan ubanki ba na ₦50 ɗina da kika ɗauka. Wallahi ban ɗauki komai ba, na rantse da Allah ban ɗauki komai ba. Ki duba ni. Haushi ya kuma cika zuciyar Larai, aiko ta rufe ta da duka tare da ce ba ni kuɗi na ko na ci iyayenki da suka karsashin ƙasa. Cikin kuka ta ce billahi lazim ban ɗauka ba, idan na ɗauka Allah ya tsine mu. Ta kuma bige mata baki, kai Larai ba na son cin fuska. Duk gidan nan kin taɓa jin na ce wata Sidira ta taɓa ɗaukar min kuɗi ko kawai cin zali ta motsa haushin kaza ta sauke kan dami. Maza ki nemo wanda ya saukar miki kuɗinki. Innar mu wallahi ita ta ɗauka, a duba kayanta mana, in ji Sahiya. Ta nufi hanyar ɗakin Ai kuwa Saratu ta bi ta tana saka kuɗin a kwalin Sidira. Saratu ta ce, "Alƙur'anin Allah, Sahiya ce barauniyar, wallahi na ganki, ke ce kika saka kuɗin a cikin kwalinta, dan tunda ta ɗibo ruwa bata shigo ɗaki ba, wallahi ke ce kika ɗauka. Kai ba ni san fitina Sahiya, dama ke ce kika ɗauka." Lantana ta daka mata tsawa. Fashewa da kuka Sahiya ta yi tana kallon Saratu tare da yanko ƙarya ta maka wa Sidira. Huci kai Lantana take fitowa ta yi ta miƙa wa Larai kuɗinta, sannan ta nufi hanyar kicin ta ɗauko itacen ta ɗaga tare da maka wa Sidira. Tsautsayi ya sa Sidira ɗago hannunta za ta kare, ai kuwa sai jin wani irin ƙara suka yi. Hannun Sidira ya yi ƙas yana lilo. Wata razananniyar ƙara ta yi tare da zubewa ƙasa somammiya. Bata san lokacin da ta yi wani wurgi da itacen ba. Inna lillahi, Lantana da hankalinki, ni da na ce ta ɗaukar min kuɗi ba fa cewa na yi ki kashe marainiya ba, to wallahi babu ruwana can ta matse miki. Ai gaskiyar Saratu ce, domin Sidira ta rantse bata ɗauki kuɗin ba, amma da yake munafukar da ta ɗauka yarki ce kika fito za ki kashe marainiya. To ba da ni ba, domin wallahi ba zan yi shaida ba. Kuma kina jin rantsuwar da suka yi akan Sidira, za su iya sake mace, shine kika mata irin wannan mungun dukar. Sannan ta fito bakin ƙofar sashen ta ce, "Gudunmawar jama'a, ku zo, Lantana da yarta Sahiya sun kashe Sidira. Wallahi ku zo, ku zo, kashe ta suka yi akan Sahiya ta ɗauki kuɗi na. Daga magana ta ce min wai ai ta ga lokacin da Sidira ta ɗauka, shine na biyo amsar kuɗi na. Kawai Sahiya ta shige ɗakin da gudu wai za ta ɗauko kayan Sidira. Daga nan kawai Lantana tana fitowa ba mu yi aune ba sai kawai ta sauke yarinyar da ko bakin mahaifi bata bari ba. Wannan rashin imanin har ina za su kashe masa ya? A lalle Lantana kin taɓo mai tsada, wallahi za ki gaya musu. Ba dai kashe ta kika yi ba? To jama'a na yi nan, in ji iyar gida, don Allah ku taimake ni, wallahi ban da wata manufa, kawai tsautsayi ne, kadara ce ta faɗa min, na rantse da Allah ban taɓa ba. Wa zai taimake ki? Mu din wallahi ba mu isa ba. Tabɗi can, tunda kika kashe ta sai ki san yadda zaki yi da ita. Wallahi babu wanda ya isa ya shiga wannan lamarin. Tab, kice zawarci ya kama ki. Kafin ka ce mai tuni sun watse sun barta da Sidira a kwance, hannu ta daura akai tare da cewa, "Wayyo Allah na, na shiga uku, na lalace. Saratu, ba ni ruwa." Duk sun rude ba tare da sanin su ba, sai ga Malam Halliru ya iso, an samu munafikin da ya kira shi a waya. Ba shi ba, hatta sauran yan uwan shi sun taho tare. Gabaki ɗaya Lantana ta rude cikin fitar hayyaci ta ce, "Wallahi kaga itacen can shine na buga mata, ban san za ta suma ba. Allah shine shaida na, ban yi da niyyar cutar da ita ba. Kai kaddara ce ta faɗa min, wallahi babu wata manufa a raina, dan Allah kar ka. Lantana, ki fita ki bar man gida, idan muka dawo na same ki a gidan nan wallahi zan sake ki, kuma ba zan dawo da ke bai." Faɗa mata yana fidda wani irin huci, ran shi yana ƙara ɓaci sosai, dan ji yake kamar ya rufe ta da duka. Sai dai ya san cewa a madadin ya samu su da ra'ayancin sabon ƙiyayyar ta ce za ta kuma samun matsuguni a zukatan mutanen gidan, shi sa yake ganin gwara ya kora Lantana gidan. Ita ma Lare Mamman yana zuwa ce ta wata ta bar mashi gidan shi, domin ita ce silar abin da ya faru. Wannan abin ya gegeta yaran uwayen biyun nan. Sabon ƙiyayyar su da ya kuma samun mafakar siyasa a zuciyar yaransu. Gani suke saboda Sidira aka kori iyayensa mata, don haka Lawali ya ci alwashin sai ya gigita rayuwar Sidira yadda aka kori mahaifiyar shi Lare. Sahiya ita ce yake kullace da Sidira, don sauran yaran sun ce babu wani abin da za su yi, don abin da innarsu ta yi babu wanda zai iya ɗauka, suna bayan babansu. Duk hukuncin da ya yanke duk ɗaya ne, da yake maza ne kuma suna da hankali, ba kamar Sahiya da Altini ba wacce take ta ihu innarta ta dawo. Sauran matan gidan kuwa tsoro ya hana su shiga cikin lamarin, don su magani suke za a iya kora su gidajensu, tunda ka iya koran Lare da Lantana. Tunda suka ɗauke ta aka wuce da ita asibiti, sun samu an karɓe su da ƙyar, sun yi jim kafin likitan ya fito yana kallon su ya ce, "Za ku iya ganin ta amma ba yanzu ba, don Allah ku kula, damuwa ta yi mata yawa, sannan kuma akwai karaya ƙashin hannunta, za ku iya mata ɗaurin gida dan ya fi kyau, sannan ku kula da lafiyarta, zuwa dare za ku iya tafiya gida." Ajiyar zuciya suke a tare sannan suka leƙa ɗakin ta window. Tana barcin wahala, duk ta lalace. Anya ba za mu maida ta gurin dangin mahaifiyarta ba? Wallahi ina matuƙar tsoron kar su kashe masu 'yar mutane mu shiga uku. Ga Ma'aruf da muka yi maganar auren shi ma bai kuma. Ma'aruf yana fama da kanshi, dan ko kwanaki na je na samu yana fama da hawan jini. Haka kenan ba batun aure, dole mu tsaya a gidajenmu, don wallahi ba macen da za ta juya mu don ranta, dole mu kula da al'amarin. To mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun.